Mafi ban mamaki da ban haushi su ne gwamnoni guda uku a arewa: gwamnan Zamfara, Katsina da Sokoto. Gwamnan Zamfara a kamfen nashi, Dauda Lawal, ya ce a zaɓe shi zai kawo ƙarshen matsalar tsaro. Gwamnan jihar Katsina ya ce a zaɓe shi zai kawo ƙarshen matsalar tsaro, da shi za a ƙarfita ma ran gadi na neman 'yan ta'adda in ya zama gwamna. Gwamnan Sokoto ya yi rantsuwa tana cikin masallacin nan cewa ko kuɗin jihar Sokoto na ƙarewa wajen tsaro, sai an magance harkar tsaro. Ma dukkansu ba wanda ya cika alkawali ko ɗas na alkawalin da ya yi wa mutane. Yau ba su ko son a kawo musu labarin an yi ta'addanci, wai saboda ana ɓata musu mulki ne, ana so a ɓata musu siyasa da fati. Ba maganar rayukan al'umma suke. Saboda haka muna kira ga wannan gwamnonin su ji tsoron Allah, su san cewa Allah zai tambaye su akan abin da suke yi. Abin baƙin ciki, na gana hira da gwamnan Zamfara Dauda Lawal, BBC ke hira da shi. Mutanen wani ƙauye an addabe su 'yan ta'adda, sun rasa gaba sun rasa baya. Suka yi shawara cewa bari su je a yi sulhu. Sun je suka zaɓi fa dattawa mutanen kirkicinsu mutum 40 a je a yi sulhu. Mutanen ƙauye fa mutum 40 aka zaɓa ciki, 50 kai. 'Yan ta'adda suka riƙe mutum 39, suka ce sauran su zo su faɗi abin da aka yi, sun riƙe su. Wai ana hira da gwamnan Dauda Lawal, wai abin da yake cewa, waye kai su? Ai sun san cewa gwamnatinsa ba ta da sulhu ba, me suka je yi? To ka san ko su waye? Har yanzu ban san su ba, amma dai ana yi man bincike a kansu, har yanzu ban san su ba. Da Allah mu ɗauka mai girma gwamna Dauda Lawal, ɗanka ne babba saurayi ya iya mota, sai ka ce kaka ƙara hawan motar nan, duk inda kake so ka je ga direba nan ya kai ka. Sai wata rana ɗauki motar nan sai ya je haɗari, sai aka ce ma yana asibiti ya karye ga ƙafa kuma ya ji ciwo ga ka. Mai girma gwamna Dauda Lawal, in aka gaya ma me za ka ce? To ni me ya dame ni? Na ce kada ya ƙara tuƙa mota, ga direba na shi ya sani. Da Allah haka za ka ce? Jikinka yana rawa, mai girma gwamna, za ka garzaya ka tafi asibiti, ka ɗauki sa ɗauke shi jirgi a kai shi kaza, saboda me? Kana son shi, kana kishin shi, baka son mummuna ya same shi. Amma sunan al'ummarka wai kana faɗa me ya kai su, su suka ja ma kansu, kai baka ma san ko su waye ba. Ina tsoron Allah yake? A haka za a yi mulkin? A haka ake neman tenuwa ta biyu? Wallahi mu ji tsoron Allah, ran ɗan adam ya wuce wasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce la zawalu dunya ahwanu ila Allah min qatl nafsil mu'min. Duniya ta gushe baki ɗaya, a rusa ɗakin Kaaba, a rusa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a rusa Baitul Maqdis, duk yafi da a ce an kashe ran mu'mini ɗaya, yafi sauƙi wurin Allah. Ana kashe mutane ba adadi, ba abin da ya dame ku, sai harkokinku na duniya kuke yi, sharholiya kawai kuke yi. Saboda haka wajibi ne shugabanni su san matakin haƙƙin da Allah ya ɗora musu kuma su sauke shi. Wala nas'alanna.